Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bidiyon mu yau za mu nuna yadda ake yankawa da kuma ɗinka riga mai falmaran, wato rigar yara mai falmaran. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, mu haɗa a cikin bidiyon. Wannan shine pieces ɗin da zan yi amfani da shi. Na ninka shi ninki biyu, ninki biyu ne. Tsayinsa inci 10 na saka, faɗinsa kuma inci 13. Saboda haka zan ƙara ninka shi, wato ya zama ninki 4 kenan. Zan auna faɗin kafaɗa inci 4.5, sannan kuma zan samar da wato ramin wato hammatan rigar kenan. Zan samar da inci 5, inci 5 kamar yadda kuke gani. Nan shaf nan shine wato ƙirjin rigar kenan, shine inci 6.5, sai kuma can ƙasar rigar shine inci 6. Za mu jawo shi zuwa nan, sannan daga baya sai mu shaf ɗin gurin sa hannu. Abu na gaba shine za mu samar da faɗin wuya, wato za mu sa inci 2, sai kuma zurfinsa inci 3.5. Wato faɗinsa shine inci 2, idan an buɗe shi zai dawo inci 4 kenan. Nan sai mu shaf ɗinsa kamar yadda kuke gani. Za mu yanke shi, za mu sa almakashi, za mu yanke shi. Kada a manta wannan riga ce shekara 4 zuwa 5, ya danganta da yanayin girman yarinya, tsayinta ko kuma ƙibarta. Saboda haka gashi muna cire shi, muna yanke kan layin zanen da muka yi. Saboda haka wannan shine saman rigar. Yanzu wannan yadin da shi za mu falmaran ɗin rigar. Gashi guda biyu ne, wato pieces na yanko guda biyu kamar yadda kuke gani. Za mu ɗora wannan, za mu samar da wato shape ɗin da za mu yi falmaran ɗin kamar yadda kuke gani. Nan santar wuya ne, nan kuma santar kafaɗa ne. Za mu fitar da shape nan gurin saka hannu ne, gashi kamar yadda kuke gani. Amma nan gefen a buɗe yake, saboda haka gashi mun fitar da shape ɗin, za mu yanke shi, sannan kuma mu yi shape ɗin wato falmaran ɗin. Nan kamar za mu sa kamar rabin inci ne ko kuma inci ɗaya, danganta dai da yanayin rigar. Nan ma za ka iya saka inci 1, sai ka fitar da shape ɗinsa. Gashi kamar yadda kuke gani, sai ka zana shi haka, sannan sai ka cire. Bayan ka cire zai zama wato falmaran ɗin bata ƙarasa rigar tsayi ba, sannan kuma bata ƙarasa wato rigar faɗi ba, ko in ce saman rigar kenan. Zai zama saman rigar ya fi falmaran ɗin faɗi da kuma tsayi. Sai kuma shaf ɗin nan wanda muka yi daga saman rigar da kuma ƙasar rigar. Saboda haka za mu sa almakashi sai mu yanke shi. Kada a manta ninki biyu ne, wato guda biyu ne muka samar. Nan gurin da muke alama guri ne wanda za mu saka igiya a jiki, wato santar inda za mu sa igiya kamar yadda za ku gani idan mun zo haɗawa. Nan gashi za mu yanke shi. Kamar yadda muka yi magana, riga ce ta 'yar shekara 4 zuwa 5, amma ya danganta da yanayin girman. Akwai wadda za ku ganta 'yar shekara 5 ce, amma yanayin girmanta ya wuce haka. Wata kuma yanayin girman sai a ga kamar bai kai na 'yar shekara 5 ɗin ko 4 ba. To ya danganta da yanayin ƙibar mai kayan da kuma yanayin sirantarta. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan ita ce falmaran ɗin. Nan inda muke yanka shine space inda za mu saka gidan saka zaren da za a sa a abin nan ɗin. Gashi kowanne da landin ɗinsa, wannan da landin ɗin shi, wannan ma da landin ɗin shi. Wannan shine gurin da muka nuna alamar cewa za a saka abu. Daidai santan nan gurin za mu ɗinke shi, za mu sassaka shi ma mu ɗinke shi. Kamar yadda kuke gani, za ka zira shi, ka lanƙwasa shi biyu sai ka zira shi ta ciki. Wato landin a yadin ya kasance kowanne yana da landin ɗin shi.
Bayan ka ɗiɗɗinka shi haka, sai ka ɗauka, sai ka kifa a kai, sai ka ɗinko daga wuya, sai ka zagaya. Shi ma wannan abin da za ka yi masa kenan. Bayan ka ɗora, ka ɗinko daga wuya, sai ka zagaya shi, sannan sai ka juya shi. Kamar yadda kuke gani, gashi mun ɗinke shi, mun ɗinke kowanne daga cikinsa, sai ka ɗan yayyanka shi saboda gudun mummurɗewa da yake. In ka yayyanka shi ne zai juyu yayi yanda ake da buƙata. Gashi kamar yadda kuke gani mun juya shi. Saboda haka shi ma wannan gashi mun juya shi. To wannan gidan da kuke gani shine gun da za a saka wato igiya a jikin wato falmaran ɗin rigan. Nan ka ga dama za ka iya take shi kamar yadda kuke gani saboda ya kwanta, amma baka take shi ba sai ka goge shi sosai. Wannan shine gaban rigan, sai ka ɗora shi haka. Sannan shi ma wannan sai ka ɗora shi haka. Kamar yadda muka yi magana, kun ga faɗin bai kai ba, za ka ɗinke kafaɗa, faɗin bai kai wato na gaban ba kenan, sannan kuma bai kai shi tsayi ba. Ga shi kamar yadda kuke gani, wannan shine bayan rigar. Za mu ɗan yanka nan gurin, sai mu fitar da wato ɗan rami haka, hole za mu ɗan samar da shi daga bayan rigar kamar yadda kuke gani. Ga shi nan, sai mu juya shi. Ba zip za mu saka ba, amma kana da buƙata za ka iya saka zip. Abin da ya sa muka yi masa haka shine saboda ba landin za mu sa mai ba, za mu ɗinke kafaɗa, mu ɗinke kafaɗa kamar yadda kuke gani. Ga shi mun ɗinɗinke kafaɗa, sai mu buɗe shi haka. Inda a ce za mu sa landin, to shine sai mu yi amfani da zip. To ba landin za mu saka ba, saboda haka wannan gurin hannun sai mun sa masa kamar guru kenan. Haka ma wuyan rigar, za ka yanko pieces ɗan dogo, sai ka zagaya shi a cikin wuyan rigar tun daga farkon bayan rigar, sai ka zagaya shi zuwa gaban rigar, sai ka dawo da shi zuwa bayan rigar. Sannan gurin sa hannun nan shi ma abin da za ka yi masa kenan. In ka ɗinka shi, za ka lankwasa shi, ka juya shi, sai ka take shi. Amma idan za ka saka landin, ba ruwanka da bin wannan hanyar, kai tsaye za ka rufe shi da landin ne ka juya shi. To ya danganta da yanayin yadda ake da buƙata. Gashi za ka yayyanka bakinsa kaɗan kaɗan. In ka yayyanka shi saboda ka samu damar da za ka iya juya shi ya juyu ba tare da ya mummurɗe maka ba. Gashi kamar yadda kuke gani, nan ma za ka yayyanka shi, za ka yayyanka shi a hankali, sai ka juya shi. Idan ka juya shi, sai ka take shi. Gashi kamar yadda kuke gani, ka take shi. Nan shi ma gaban rigan abin da za ka yi masa kenan, sai ka tako shi ka zagaya da shi. Shi ma wannan ɗaya gurin abin da za ka yi masa kenan. Bayan ka lankwasa shi, sai ka take shi, sai ka juya shi. Gashi kamar yadda kuke gani mun ɗinke shi. Saboda haka muna taƙaita abin ne saboda kada bidiyon ya yi nauyi da yawa. Wannan shine pieces ɗin da za mu yi tattarar rigar da shi. Gashi nan guda biyu ne muka yanko shi. Saboda haka tsayinsa inci 15 ne, faɗi kuma inci 35. Za ka iya saka 36 ya zama daidai kamar yanayin faɗin wato yadi ɗaya kenan. Shi kuma wannan shine za mu saka shi daga ƙasan pieces ɗin, ko in ce ƙasan tattarar. Shi kuma wato tsayinsa inci 3.5 ne, kuma faɗinsa mun saka shi kwatankwacin faɗin wancan na farkon da muka yanko guda biyun. Za ka ɗinke shi daga ƙasa kamar yadda kuke gani. Sannan shi ma ɗayan za ka ratsa wato wannan pieces ɗin shi ma daga ƙasa kamar yadda ka yi wancan. Saboda haka shi ma haka za ka yi masa. Ga shi kamar yadda kuke gani, sai ka bi ka take gefen kowannensu, shi ma nan sai ka take gefensa. Shikenan, idan ka tashi za ka yi tattara. In ka tattare shi, sai ka ɗora a jikin ɗaya daga cikin waɗancan pieces da muka yi magana a kansu. Shi ma ɗayan abin da za ka yi masa kenan. Kashi kamar yadda kuke gani, sai mu ɗauki wari ɗaya, sai mu jona shi a jikin wato wancan sama rigan da muka samar kamar yadda kuke gani. Wannan shine misali na gaban, sai mu ɗinke shi haka. Sannan wannan shine na bayan, shi ma sai mu ɗora shi, sai mu ɗinke shi kamar yadda kuke gani. Gashi mun ɗinke shi, mun ɗinke gaban, mun kuma wato ɗinke bayan. Saboda haka abu na gaba shine za mu ɗinke gefe da gefe. Kamar yadda kuka sani, muna taƙaita abin ne saboda kada bidiyon ya tsayi. A hakan ma dai mun san Sai dai a karɓa da haƙuri. To ga shi kamar yadda kuke gani, shi ma nan gefen sai ka ɗinke shi, sai ka dawo ɗaya gefen shi ma sai ka ɗinke shi, sai ka juya shi. Wato wannan ita ce riganmu kamar yadda kuke gani. Wannan shine igiyar da za ka yanko ko kuma ka ɗinka, sai ka jona ta a jiki. Muna godiya sosai.